Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun tashi lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta janye gudanar da zanga-zangar da ta shirya yi a yau Laraba. An tsaida ranar 2 ga watan Yuli a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen Senegal. Hakanan za ku ji cewar Amurka da manyan ƙawayenta na Turai sun ce ba su da wani shiri na turawa da sojojinsu zuwa Ukraine. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta dakatar da sake fita zanga-zangar jan hankalin gwamnati kan tsadar rayuwa kamar yadda ta shirya yi a yau Laraba a sassan ƙasar. A jiya Talata ne dai NLC ɗin ta fara jagorantar zanga-zangar da ta ce za ta shafe kwanaki 2 tana yi a Najeriya, yaren da ta ce shine gwamnati ta fi fahimta, wanda kuma take fatan zai sanya mahukunta gaggauta ɗaukar matakan sauƙaƙa lamura. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana rahoto kan yadda tattakin ya gudana.
Legas na daga cikin manyan biranen Najeriya da ɗimbin mutane suka amsa kiran ƙungiyar kwadagon, inda baya ga tsaro da suka samar, 'yan sanda suka ƙara da rabawa masu zanga-zangar ruwan roba har ma da biskit. Wannan ce ta sa masu zanga-zangar a Legas ɗin kiran waɗanda ba su halarci ta yau ba da su fito gobe, domin ko ba komai kada 19 ta arzikin 'yan sanda ya wuce su. Sai dai a jihar Borno ba haka abin ya kasance ba, kamar yadda wakilinmu Bilyaminu Yusuf ya mana ƙarin bayani daga garin Maiduguri.
A iya cewa an yi kuma ba a yi ba. Kwamishinan 'yan sanda ne ya shigo cikin farfajiyar sakatariyan ƙungiyar kwadago ya ce wannan abu ba zai yiwu ba, cewa 'yan kwanakin na ko wasu tubabbin mayaƙan Boko Haram suke dan zanga-zanga, to shine ake jin tsoro su waɗannan 'yan mayaka su shiga cikin wannan ƙungiya su sada tarzoma.
A jihar Kaduna kuwa, wakilin Aminu Sani Sado ya shaida mana cewar zanga-zanga kan tsadar rayuwar ta gudana ne cikin lumana.
Shi shugaban wannan ƙungiya a nan jihar Kaduna, Ayuba Suleiman, ya tabbatar mana mu 'yan jaridu cewa wannan zanga-zanga za ta ci gaba zuwa gobe.
To ko yaya lamarin ya kasance a ta Dabo Tumbin Giwa? Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo wakilinmu ne a jihar ta Kano.
Duk da cewar yau din ne farko, ba ta yi armashi ba, kasancewar mutane da dama ba su shiga zanga-zangar ba.
To bayan fitar da sanarwar dakatar da zanga-zangar da ta shirya yi a yau Laraba, ƙungiyar ta NLC ta ce ta samu gagarumar nasara a ranar farko, wato jiya Talata kenan, da ta jagoranci gudanar jerin gwanan, yayin da kuma ta ce a yau ɗin rassanta za su gudanar da taron manema labarai a faɗin Najeriya.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara ɓangaren yada labarai Ajuri Ngelale ya soki zanga-zangar da ƙungiyar kwadagon ƙasar ta gudanar a jiya, inda ya ce zanga-zangar ba ta da wani muhimmanci. A lokacin wata zantawa da aka yi da shi, ya ce gwamnati ta riga ta ɗauki matakan warware dukkanin matsin rayuwar da ake fuskanta. Al'ummar Najeriya dai na kokawa bisa tsadar rayuwa da ake fuskanta sakamakon wasu tsare-tsaren tattalin arziki da gwamnatin ƙasar ta zo da su. Hukumar zaɓen Chadi ta ce a ranar 6 ga watan Mayun wannan shekarar ce za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar wanda zai kawo ƙarshen mulkin soji na Muhammad Idris Deby Itno ke jagoranta na tsawon shekaru 3.5, bayan kwashe wato bayan kashe tsohon shugaban ƙasar Idris Deby Itno da 'yan tawaye suka yi. Muhammad Deby ya amshi ragamar ƙasar tare da alkawarin gudanar da zaɓe cikin watanni 18, sai dai shugaban ya ƙara shekaru 2 a kai kafin a tsaida lokacin gudanar da zaɓen. Ganin yadda rayuwar jama'a ta ta'allaka da wayar salula ya sa duk lokacin da aka samu 'yar matsalar layi yake yankewa, mutane ke shiga cikin matsananciyar damuwa saboda rashin wani takamaiman bayani daga kamfanonin, sannan kuma ana tafka asara mai yawa. Wata babban matsalar da tafi damun masu amfani da wayoyin salula a ƙasar Nijar ita ce yadda ko da layi ya dawo ba a maida wa mutane datar da suka saka ko adadin mintunan da kiran da suka rasa, lamarin da ya harzuka jama'a. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
An shafe yinin Lahadi zuwa Litinin babu layin manyan kamfanonin sadarwa a wasu jihohin da ke gabashin ƙasar ta Nijar, lamarin da ya tsaida abubuwa da dama. Laminu wani mai sana'ar canji ne, ya nuna damuwarsa.
Wannan haraka ta réseau mu dai gaskiya tana ɗan riƙe mana kasuwanci mu, tana kawo mana cikas, saboda yanzu a cikin duhu muke.
Ba ga iya Laminu ba, hatta shi Isufu mai sana'ar shaf-shaf ya ce waɗannan kamfanonin sadarwa suna yin miƙar da ta wuce tsayin mayafinsu.
Shasho nake yi. Ya ba mu ji daɗin katse wannan réseau ba na kwana 2 nan gaskiya, tunda mu a cikin shi ne muke ci muna sha. Haka muka wuni azaba ne. Gaskiya in ma wata matsala ce da sai su faɗa mutane.
To sai dai a cewar Siraja Hassan, mai kula da ɓangaren hada-hada a kamfanin Zamani Telecom.